أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. A yau shawarwari ne da 'yan tambayoyi waɗanda za a amsa ga 'yan uwa da suke yawan yi, musamman waɗanda suke kan ƙoƙarin raya sunnar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana waɗanda suke da shirin aure a gabansu, musamman wanda za su yi aure bayan sallan nan ƙarama ko kuma bayan babbar sallah. Akwai tambayoyi da akan yawaita yi waɗanda insha Allahu za mu amsa su. Tambaya ta farko da ake yi shine, shin malam, wane magani ya kamata na yi amfani da shi saboda aure na ya gabato? Shin yaushe ne ya kamata in fara amfani da maganin? Shin dole ne sai na yi amfani da magani kafin na yi aure? Waɗannan dai su ne kusan tambayoyi da ake yawan kawowa daga 'yan uwa. To da farko, idan aka ce za ka yi, kai ko ba aure za ka yi ba, in fa ka san kana da matsala ka nema mata magani. Ita cuta ba a ƙyale ta a ce sai wani lokaci an kai wani lokaci za ka magance ta. Duk matsalar da ka gani a tattare da kai, ka yi ƙoƙari in baka san mecece ba, ka yi tambaya. Kana jin abu, kana ganin abu, shin menene wannan? In larura ce a gaya ma, kuma a gaya a ɗora ka akan magani wanda za ka yi amfani da shi. Matakin farko kenan. Kun ga ba wai sai aurenka ya gabato ya kamata ka nemi magani ba, in dai ka san kana da matsala. Sannan tambaya ta biyu, shin wane magani ya kamata na yi amfani da shi idan zan yi aure? To, da farko dai magani da ya dace ka yi amfani da shi shine magani ɓangaren zaƙi da maiƙo. Wannan in ka sha zai wanke ma ciki, ko da akwai ɗan matsaloli na datti haka da kake da shi a ciki zai wanke ma shi, za ka ji ƙugunka ya sauya, sannan yanayin jikinka ma da gwiwoyinka za ka ji ya sauya. Sannan kuma abin da ya danganci maganin sanyi wanda zai wanke maka hanyoyin fitsarinka da prostate naka, wanda za ka samu ƙarin kuzari, kuma ko da kana da wasu ƙwayoyin bacteria in ka sha wannan maganin zai yi ƙoƙari ya kawar maka da su. Sannan tambaya ta ƙarshe, shin dole ne sai na yi amfani da magani kafin na yi aure? To a gaskiya in dai baka da wata larura ko baka da matsala, ba dole ne sai ka yi amfani da magani ba, musamman idan kana da ƙwarin gwiwa. Kasancewar yanzu ana ta tsoratar da mutane cewa sai ka sha magani dole za ka iya yin wani abu idan ka yi aure, ko kuma ai kar ka sake ka yi aure ba tare da ka sha magani ba. In dai baka da matsala kuma kana da ƙwarin gwiwa, bai zama lallai sai ka yi amfani da kowane magani ba. Domin wasu idan aka ce za su yi aure a daren farko sai mutum ya je ya tattari magunguna, ya sha wancan, ya sha wancan, ya sha wancan, sai ka ce ya auri bazawara. Kuma aksari 'yan mata suke aura, wacce wata ba ma ta san namiji ba, gabanta ma bai ma gama bai ma buɗe ba. Haka za ka je gaban namiji ka ga ya tashi. A lokacin farko mace tana jin zafi, gabanta bai buɗe ba, bai saba da irin wannan abun ba. Amma sai ka ga mutum ya je shi kawai gabansa ya tashi, dole sai ya yi wannan abun. Wasu ka ga a irin wannan suke ji wa matansu ciwo tun a daren farko, wata ma jini ya ɓalle sai an kai ta asibiti. To a daren farko bai kamata ka yi wannan ba. Ka dai ɗan sha magani wanda zai wanke ma mara, ka je a daddagula dai, tunda duk dai gaba ɗayan ku beginners ne, a daddagula abin da ya faru. In ka zama disappointed yanda kake tunani ba ka samu ba rana ta biyu, rana ta uku, to sai ka samu mai magani ko kuma wanda ka san yana da experience akan abin, ka tambaye shi abu kaza, abu kaza. In shawarwari ne a baka shawarwari, in magani ne a ɗora ka a kai. Yau amma a kula gaskiya, ba kowane magani dan za ka yi aure za ka je ka bankama ba. Eh, za ka iya cutar da yarinyar mutane. Allah ya sa mu dace. Masu aure kuma waɗanda suke shirin yin aure, Allah ya sa albarka, Allah kuma ya ba da zuri'a ɗayyiba. Eh, Allah kuma ya nuna mana lokacin. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu da ke kawowa a cikin wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara ko buƙatar mu kawo bayani akan wani magani, zai iya rubuta mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan za ku iya karanta shirye-shiryen mu rubutattu akan website namu na www.maijalalainitv.com. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.